Abubakar, ba wani kyau ne da kai ba fa.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Ya Allah.
A wannan ba sai na muku bayani kowane ne shi ba.
Akwai
Kyamara ma za ta nuna kowane ne shi, ko in ce TikTok zai nuna kowane ne shi. Halifan Fada Jibiya. Akwai kwana 2 da suka wuce wata mata ta taɓa min wani tambaya. Ta kira da ta kira ni. Malam, me yasa Halifa baya ba da sirrin da na daɗe ta daɗe cikin wannan damuwar? Tana son ka ba da wannan sirrin saboda ita mabi tana bibiyar ka sosai, tana bibiyar account ɗinka kuma tana bibiyar account ɗina. To ganin kusanci na da kai, ta neman ka bata same ka ba, sai ta sa ta min wannan tambayar. Tana da matsala ta farraƙu, ma'ana tana son ta raba mijinta da wata mata wadda ba ta kirki ba, ta riƙe mata miji kuma ba aurenta yayi ba. Tana son ta raba wannan alaƙar tsakaninta da ita da wannan, da tsakanin mijinta da wannan matar. Me yasa Halifa baya ba da irin wannan sirrin? Nace Halifa yana ba da wannan sirrin, amma saboda dalili, saboda shi sirrin faraku ba wai kai tsaye ake ba da shi ba, saboda wasu suna je suna aikata abin da bai dace ba da su, suna yanke alaka ta kirki, alaka ta kware, ko su raba aure, ko su raba tsakanin uwa da ɗanta ko ya da ubanta.
A baka cika surutu, dakata.
Na'am, to bismillah, me yasa Halifa baka ba da sirrin faraku?
Sirrin farraƙo a yana baya iya bakin abin da Allah ya sanar da ni.
Na'am.
Ba haka za ta yi ba. Abin da za ta yi ta nema shine jinin bushiya. In an yanka bushiya, wannan jinin da ke zuba, ta da ƙoƙo ko wani abu ta ɗiba. Idan har ta sadu da mijinta ko sun ƙwace aure sun tashi, ta zuba a cikin ruwa yayi wanka. In dai wannan ruwan ya taɓa zakarin shi, albarkan manzon Allah, ko uban waɗari da gindi ya gama saduwa da wata ɗiya in ba ita ba. Wallahi ba zai iya zuwa ga matar banza ba sai matar shi, ko uban waɗari mai gindi. Sai dai idan menene kuma, idan ma mata ce kake tunanin abin mazaji, kai ma an kai haka, wallahi ba za ta iya saduwa da wani namiji ba a duniya sai mijinta.
Sai mijinta.
I.
Na'am.
Ba za ta iya ba, yana da makari. In ta tsallaka shi sau uku ya kare.
In ta tsallaka mijin nata?
I.
In yana kwanci kin ta tsallaka shi?
Eh, shi ma in ya tsallaka ta sau uku ya kare.
Ya kare. Wannan sirrin ya ƙare.
Sai a kiyaye. Amma magana ta yanzu farraƙo, sai ka zo mutum ya kullaci wani a rai, mutane yanzu tsinannu sun yi yawa.
Gaskiya ne.
Mutum ya kullaci wani a rai haka nan kawai saboda baya ƙauna ganin tare da shi da wani. Ka zo kana ba da farraƙo, ya zo kana neman lahira, kana samun abin da zaka ci a bakinka, ya zo lahira ya zame maka matsala. Kana neman duniya, duniya bata samu ba, lahira bata samu ba.
Ya zama maka bala'i. Gaskiya ne.
Magana ta Allah. Amma in zaka bayar da abu, ka riƙa tunani. Abu social media mutane da yawa zai kalla. Ka zo ka ba da abin da wani zai zo ije zame wani matsala a rayuwarsa. Ya kamata in mutum zaka ba da abu ka tsaya ka tauna. Farraƙun nan duk wanda zaka ji ya ce a bashi ta specially, wallahi ba dan Allah zai karɓe ta ba. Idan kuma ya karɓe, to sai yayi wuce gona da iri.
Saurara.
To kuma akwai laifin da Allah baya yafewa ne banda shirka. Daga shirka sai tsafi, to sai kai kisan kai. Shi ne laifin da Allah baya yafewa, amma duk laifin da zaka yi wa Allah, Allah zai ma gafara in dai ka roki Allah, Allah zai yafe ma, dai ka koma ka riƙa wannan abubuwa. Shine magana ta gaskiya.
To al'umma manzo Allah, ke da kike yin wannan tambayar, Halifa ya ba da sirrin da ya kamata ki je ki yi amfani da shi, kuma wannan sirri mujarrabi ne, a je a aikata kuma a yi wa al'umma sharing, domin wasu suna fama da irin wannan matsalar, musamman mata. To a je a yi sharing
Kai ni dai sai an jima.